An ce ka ce.
Bayan jakirikirin jika aiki da ma da gamsar da aka samu biyo bayan matsayin majalisar da ta Najeriya kan dokar zaɓe da ta yi wa garan bawul. A ƙarshen ƙashe dai alƙaluma da yake da cewa majalisar ta kafa kwamiti na mutum 12 da zai dubi wannan ka. Sai dai tuna ka Peter Obi yana su kan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu da ya ce giwar Afirka da ake faɗi wa Najeriya. To fa zahirin gaskiya Najeriya tana wofantar da wannan dama ta kowane fannin jagoranci. Ta ko a gefe guda Wazirin Adamawa da Oyo Makin da akan ga suna gani da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida.
A ƙarshe dai shi ma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya bi sahun masu zanga-zanga akan batun nan na aike da sakamakon zaɓe ta hanyar yanar gizo a daidai lokacin da majalisar dattijan tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin gyaran dokar zaɓe. Yayin da shi kuwa wani jigon jam'iyyar Labour Party Dr. Eze Emmanuel ya nemi majalisar dokoki ta ƙasa ne da ta gaggauta zartar da sabuwar dokar zaɓe. Da ya ce akwai buƙatar majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta tabbatar da inganci a cikin dokar zaɓen ba tare da 'yan ƙasa sun yi tantama da dokar ba.
Duk da umarnin kotu na baiwa kariban ya samu ke daman shugabancin jam'iyyar PDP har ya zuwa Talatan nan ba a gansu sun shiga ofishin jam'iyyar PDP ba. Amma tun da watanni ke nunar da cewa an gaso yau makin da a yunkurin su na ɗauka kara kan hukuncin babban kotun tarayyar Najeriya a kan shugabancin PDP.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Rufai yana bugun shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio da ya ce shi ne babban matsala akan dukkanin wata takaddama da ake yi a game da gyaran kundin dokar zaɓe. Ita kuwa sanata Nenadi Usman din da kotu ta riga ta tabbatar mata da umarnin jan ragamar jam'iyyar Labour Party a matakin ƙasa. Tuni aka hange ta a harabar sakatariyar jam'iyyar Labour Party. A wani rana tana shirin dafe madafun ikon fara jujjuya jam'iyyar Labour Party.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4187 tuntun. Irin tattara tattaren karmatso haraji da ake yi na godin tarayya ya hango godin tarayyan tana ci gaba da ƙara suka cewa tana ci gaba da tattaro harajin nan da ya za kama dai a shekarar 2026 nan. Ta duka wurin tabbatar da ƙarin kumarin harajin da zai koma naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 40. Da ce wata dai waɗannan kuɗaɗe za ta tabbatar da tattara su a 2026 nan, domin su dace da fafutukan gwamnati na ganin ta yi cida wa tattara haraji da take domin samun kuɗaɗen da za a gudanar wa da al'umma ayyuka. Su ko a gefe guda ƙungiya na ma'aikatan lafiya daga gamayyar ne dai da aka ga sun janye yajin aiki suka bula suna tabbatar da cewa wannan yajin aiki fa ma daman ba cika sharuɗa da suka gindaya ba idan jalla ya kai mu watan Afrilu. To Dr. Basi ita da ke shugabancin su ya ce za mu ƙara ɗunguma mu ƙara korawa zuwa yajin aikin, har sai mun tabbatar da ganin cewa an cika mana dukkan waɗannan ƙa'idoji da muka gindaya aka kuma yarjejeniya cewa za a cika su kafin mu janye. Amma ita majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ce dai take ƙarin haske cewa tana fafutuka na tabbatar da ganin cewa an ƙara samun inganci a jagorancin hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC da madai hukumar na ba da bayanai kan kuɗaɗe a wannan ƙasa. A cewar majalisar wakilan dai dukkanin tsare-tsare da ya kamata a ce majalisar wakilan ta ɗauka za ta yi su domin tabbatar da ganin cewa ƙashin kashe dai an samar da sa'ida da salama Wurin ƙara amincin waɗannan hukumomi a zukatan 'yan Najeriya, cewar shugaban kwamiti da ya shafi caci da rashawa Jinja Owosime. A cewar shi dai ba da dama na ganin kasafin kuɗi na waɗannan hukumomi sun samu daman wucewa domin tabbatar da aiki ya tafi da kyawu. Shi za mu duka domin tabbatar da garcewa ba a riƙa musu ɗungushen kuɗaɗe ba domin ba su dama su yi aikinsu. A game da rufe kan iyakokin Najeriya kuwa, rahotanni da ke na da cewa iyakokin Najeriya da suka haɗa da Najeriya zuwa ƙasar Benin da Najeriya zuwa wasu ƙasashe da suka haɗa da Nijar, dukkanin su fa an buɗe su ta jihar Kebbi domin tabbatar da ganin cewa ana ci gaba da hulɗa da mu'amala tsakanin ƙasashen biyu, musamman da inganta kasuwanci da ma fafutuka na tabbatar da tsaro. Kwatrolan hukumar hana fasa ƙwauri a jihar Kebbi, Mahmud Matawalle Ibrahim ne da ya tabbatar da hakan. Da ce shi dai waɗannan kan iyakoki mun buɗe su domin samun dama a ci gaba da gudanar da lamura na kai kawo da kasuwanci tsakankanin waɗannan ƙasashe nan biyu kamar yadda gwamnati ta ba da umarni. Shi ko a gefe guda Nyesom Wike, minista da tare Abuja da ya ɓulla bayan gani da suka yi da gwamna Sim Fubara da shugaba Tinubu a fada shugaban ƙasa. Ya bullo yana tabbatar da cewa a zahirin gaskiya wannan shine na ƙarshe da za a tattauna a yi sulhu a kan rikita ta rikitan jihar Rivers, domin dai mun riga mun ɗauki gaɓare na tabbatar da cewa wannan rikici bai ƙara kawo mu gaban shugaba Tinubu domin a yi sulhu a kan shi ba. A cewar Nyesom Wike dai an samu matsaloli musamman dai wurin fafutuka na tabbatar da an aiwatar da yarjejeniyoyi da aka yi. Amma dai sa bakin shugaba Tinubun da zama da aka yi yanzu ya tabbatar da cewa ƙashin ƙashe ba za a ƙara samun irin waɗannan matsala da suka ci gaba da kai kawo tsakankaninmu ba. Ita kuwa tuni a gefe guda ma dai gwamnatin tarayya take ƙarin haske cewa ta fara fafutuka na aiwatar da yarjejeniyarta da ƙungiyar malaman jami'o'i da irin tsare-tsare da aka yi. Da ta dai waɗannan tsare-tsare za su tabbata domin dai an yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an aiwatar da tsare-tsaren domin ba da dama ɗalibai su ci gaba da kwankwaɗon karatu ba tare da ana kawo musu tasgaro na yajin aiki yau da kullum ba. An dai ɗauki lokaci ana shaƙaƙi tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya kan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta rata hannu tun 2009 amma ta ƙi aiwatar da shi.
To sai dai can kuwa game da alƙaliman da ita aka ji ƙungiyar nan da take yaƙi da cin hanci da rashawa da aka fi sani da Transparency International, wata ta bulla tana mai tabbatar da duniya cewa yanzu haka dai ƙasa Najeriya ta dawo mataki na 36 ne a jerin ƙasashe da suka fi cin hanci da rashawa a duniya. Saɓanin a bayan da ƙasa Najeriya take mataki na 140 a shekarar 2024, yayin da matsayin na ƙasa Najeriya ya nuna cewa yanzu dai ƙasa Najeriya ta dawo mataki na 36 a cikin jerin ƙasashe 182 wanda hukumar ta ce ta yi ƙididdigar tabbatarwa da duniya a shekarar 2025 ɗin da ta gabata su ne mafi cin hanci da rashawa. A wani gefen kuma tuna aka ji ƙididdigar tana ƙara tabbatarwa da duniya cewa yanzu dai ƙasa Najeriya ta yi kunnen doki da ƙasashe kamar irin su Kamaru da kuma Guatemala da Gini da kuma Fawiya, wanda aka ce yanzu dai jimillar ta nuna cewa suna mataki guda.
Da Najeriya da yango alƙalin wasu na jebo Najeriyar Najeriya a zamowa na 36 cikin jerin ƙasashe da suka fi aikata cin hanci da rashawa a duniya. Ya cewa ya da dariya ya ce anya abarta na 36 kuwa, ko da yake kila sun duba ne sun yi dubi ya sanya har suka yi wannan matsaya suka bar ta a wannan ɓangare. Amma ko ma menene dai cin hanci da rashawan nana? Kamata ya ce shugabannin Najeriyawa sun yi mai yiwuwa wurin rage shi, da shi yake ƙara kawo na ƙasu na ci gaba da ma dai jagoranci da ake yi wa al'ummar wannan ƙasa. Domin dai duk ƙasa da ake aikata ci hanci da rashawa fa ba da ci gaban jiɗan Najeriya. Kuma da yawan masu zuba jari ba kasafai sukan tattago kuɗaɗensu su kawo ba, domin suna da yaƙinin cewa ci hanci da rashawa zai da malmala musu tsari na kuɗaɗensu, ba kuma za a samu riba ba sai dai a rami. Amma goba menene ɗan Najeriya ya ce a dai gurgusa a ci gaba da yakar ci hanci da rashawan nan har mu dawo na ɗaya a cikin ƙasashe da ba su aikata ci hanci da rashawan nana. Karba Najeriya ya kyalkyale da dariya, hakan na iya yiwo inda rai da lafiya, in kuma an sa niyya da azama cewa da gasken gaske ake, za a kai banti gaya.
Tusire kuma nan a jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna, Alhaji Jibrin Abubakar Kayarda da ke karamar hukumar Leren jihar Kaduna ne aka Ji ya zaburo yana tabbatarwa da duniya yadda wasu daga cikin jigajigan yayan jam'iyyar ta haɗaka ta ADC suke makarkashiyar sare jijiyoyin jam'iyyar haɗakan ta ADC da kuma cin dunduniyar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i.
Sunana Jibrin Abubakar, kuma ni dan jam'iyyar ADC ne, kuma na fito daga Kayarda, ƙaramar hukumar Lere. Kasuda da ya sa muka zo wannan gida domin mu koka saboda ita jam'iyya, uwar jam'iyya ta ƙasa, ta sa ido domin a gyara wannan matsala. Domin da komai ba, saboda mutane suna da sha'awar wannan jam'iyya, suna son shige ta, amma akwai matsaloli na shugabanci. Kuma muna jin tsoron kada yadda ake zargin cewa an samu an sa Wike, gwamnati ta sa Wike a PDP, to ta sa mana Wike a jam'iyyar ADC. Shi ne muke kira uwar jam'iyya ta ƙasa da ta sa ido a jihar Kaduna.
Ganin cewa ita jihar Kaduna a iya cewa ita ce zuciyar jam'iyyar ADC, kamar jigoginta ma a ƙasa ana aka fara samu. To ya kake ganin idan aka samu taɓarɓarewan wannan jam'iyya a nan jihar Kaduna, kana ganin za ku iya tasiri a ƙasa?
Wannan ba zai kawo wani rashin tasiri ba insha Allah, saboda duka wanda muke cikin jam'iyya zaka iske mutane ne wanda suke sun yi jam'iyya baya, wani yayi wannan, wani yayi PDP, wani yayi Labour, an taru guri guda, dukkan masanin siyasa ne, kuma ita siyasa nasara ta gaji irin wannan kalubalen.
Wa kuke zargi a wannan tasgaro?
To wannan muke zargi a wannan tasgaro shine musamman su shi Jafar Sani da aka bashi na shugaba na wannan shiya tamu, da kuma shi Bashir Sa'idu da ita Hafsat Baba da Musa Bello, wanda yake duk an riƙa raga jam'iyya a hannunsu. Amma mu muna zargin cewa akwai wani lauje cikin naɗi saboda abubuwan tafiya hawainiya da ake wa tafiyar, saboda su kaga duka mutane ne da ake su riƙe wasu mukamai ba da ɗaya ba gwamnati. Muna zargin gwamnati ta yi musu barazana ganin cewa ka riƙe wani abu kaza, a ɗauko wani laifi naka abu a ce ana ɗaga maka kafa ana maka barazana. To muna ganin cewa ita uwar jam'iyya ya kamata a zakulu, akwai matsakurin siyasa wanda yake dattawa ne kuma za su iya 'yan siyasa ne na gari, saboda haka za su iya a zauna da su, da uwar jam'iyya ta kira a zauna a zakulo wannan mutane za su yi mana jam'iyya mutu kawai sun na tsira.
Wato zaton fa da ake kila zai iya zama gaskiya cewa jihar Kaduna ba adawa. Kila kuma jam'iyyar ADC an haɗe kuke na an sa ko aljihu.
Adawa ta kawo mana muke wannan magana, ai da ba adawar ai ba za mu zo mu yi wannan magana ba.
Da kuke ganin inda ku iya fuskantar wannan gwamnati, musamman inda aka fara samun wannan tashin tashin na tsakanin?
Ai mu mun sani cewa kawai dan rikita rikita ne shugabanci, amma jama'a da ɗimbin al'umma suna tare jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Duba da halin da aka shiga a ƙasar da irin abubuwan da APC ta sa mutane a ciki, to gaskiyar magana talakawa da yawa, ɗimbin mutane suna jam'iyyar ADC, suna tare da mu 100%.
Waɗannan mutane da ka zayyano kusan a iya cewa duk su ne jigogin tafiyar mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Ba ganin kila ra'ayinsu ɗaya?
A'a, ba zai zama ra'ayinsu iri shi ba, saboda mu mun san mai girma gwamna Malam Nasir Aran El Rufa'i da gaske yake a dawan nan, domin da ba da gaske yake a dawan nan ba akwai wasu abubuwa da mun kalle su, amma Nasiru da gaske yake gwamna, tabbas tsohon gwamna da gaske yake wannan adawa. Sai dai wai Allah, abin da muke so, muna so mu jawo hankalin shi ne ya juyo ya kalli wannan cabinet nashi saboda a yi gyara.
Ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna, Alhaji Jibrin Abubakar Kayarda, lokacin da ya zaburo yana baje korafi game da wasu daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar haɗakan ta ADC a jihar Kaduna da ya ce suna sare jijiyoyin jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ƙarƙashin ƙasa, tare da kuma cin dunduniyar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Da Alhaji Jibrin Abubakar Kayardan ya ce akwai buƙatar jigajigan 'ya'yan jam'iyyar haɗakan ta ADC su haɗa kawunan su don ganin cewa sun tura da jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
To sai dai daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya da aka samu hanta mantana a zaman majalisar da aka yi, masu zanga-zangar da suka haɗa da Rotimi Amaechi suna nuna tambutsai cewa ba su lamunci irin abin da ya wakana kan garbauro dokar zaɓe da ake neman caɓalɓala shi, musamman ma da ya tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo ba. Wannan kai kawo an ci gaba da shi da ya sanya dolen dole ɗan majalisa Mungone gabatar da muhawara na neman a janye dukkanin matsaya da aka ɗauka a zaman majalisa na baya, musamman dai game da tura sakamakon zaɓe da na'ura mai kwakwalwa. Kuma dai ta yanar gizo-gizon da ƙarshe-ƙarshe dai a Fabiya ya ƙara lugugui ta wannan batu bayan kiran zaman gaggawan da ƙarshe-ƙarshe dai majalisar dattijan Najeriya ta kafa kwamitin da ya kushi mutum 12 da ta ce zai gabe da majalisar wakilai domin haɗin gwiwa a kalli waɗannan ƙudurori domin yi musu tsarin da zai tabbatar da garcewa ba su kawo na ƙasa ba. Tuni dai alkalin masu kangi jigajigai a Najeriya na ci gaba da su kan lamirin yadda aka tattago garan bawul dokar zaɓen Da yadda ake ƙoƙarin cikuikuye dokar zaɓen domin tabbatar da garcewa ya dace da muradi da gwamnatin tarayya. Da 'yan jam'iyyar adawan suke na da cewa ba fa za su damuci wannan ba, za su ci gaba da ɗan kara domin tabbatar da garcewa ba a kudindine dokar zaɓen ba. Tun ma dai a gefe guda alkalin maki na da cewa Uyo Makinde da ma dai Tanimu Turaki sun hallara kotu ɗaukara tare Nigeria domin sauraren shari'ar da ke neman wane ne taƙiƙanin shugaban jam'iyyar PDP tsakanin ɓangaren su da ɓangaren Nyesom Wike. Dama dai babbar kotare Nigeria ta ayyana ɓangaren Nyesom Wike a matsayin halastaccen jagororin jam'iyyar PDP. Da ɓangaren su Oyo Makindan suka ɗaga kara da ɗaukar cewa ba su lamunci wannan hukunci ba.
Sirecin kuwa shi tunaka ji tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ɓarke, shi ma ya shiga sahu na masu zanga-zanga akan matsalolin dokar zaɓe da majalisar dokokin tarayyar Najeriya take ƙoƙarin gyaran fuska akan dokar zaɓen. Da tuni ma da ya hangi tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Rotimi Amaechi ya shiga shi ma domin a dama da shi a fagen zanga-zanga na rashin amincewa da ƙin tura sakamakon zaɓe ta hanyar yanar gizo, wanda har ma aka ji an hange shi cikin jerin matasa a birnin Abuja yana nuna adawarsa da yadda majalisar dattijan tarayyar Najeriya take ƙoƙarin gyaran dokar zaɓen ta hanyar baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar ya sake maimaitawa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi shi ma dai an ji ya shiga sahun masu zanga-zangar da ya ce gaskiyar magana ba za su amince majalisar dokokin tarayyar Najeriya ta ci gaba da gudanar da abubuwan da ta ga dama a kundin dokar zaɓen wannan ƙasa. Da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi ya ce lokaci yayi da ya kamata a ɗagawa majalisar dokokin tarayyar Najeriya kara domin ta gyara dukkanin wata barankaɗama da ake soka a cikin dokokin zaɓe. Sai dai ita a nata gefen sanata Nenadi Usman ɗin da kotun tarayya ta riga ta ba ta damar jan ragamar jam'iyyar Labour Party a matakin ƙasa ta naka hange ta a sanyin safiyar wani rana tana ta shirye-shiryen karɓe shugabancin a sakatariyar jam'iyyar Labour Party da ke birnin Abuja, wanda har ma aka ji wani rahoto yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa tana aka hangi magoya bayan sanata Nenadi Usman suna ɗauke da tuta mai sanye da hoton tan da suke mara baya a gare ta na ganin cewa ta dafe shugabancin jam'iyyar Labour Party a matakin ƙasa domin samun sa'ida. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, wata kotun tarayya da ke birnin Abuja ce ta riga ta miƙawa sanata Nenadi Usman ɗin ragamar jan jam'iyyar Labour Party da ta ce Julius Aburen da yake ta ɗaga jijiyar wuya cewa shine shugaban jam'iyyar Labour Party ba shi da wani hurumi. Kana kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC ta amince da sanata Nenadi Usman ɗin a matsayin muƙaddashin riƙo ta jam'iyyar Labour Party a matakin ƙasa, wanda wannan shine ya baiwa sanata Nenadi Usman ɗin damar jan ragamar jam'iyyar Labour Party da ya sanya kange ta a wannan rana ta Talata ta ɓalla tana ƙoƙarin dafe shugabancin kujera a sakatariyar da ke birnin Abuja. Duk ƙaramar hukumar Giwan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Giwan ne Sanusi Yusuf anguwar Iliya Kawada, kana kuma sarkin yaƙin Babamu da kuma Sa'idu Dalatiya Kawada da aka fi sani da Baba Karami aka jiya Zaburo yana ci gaba da tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Giwan cewa lokaci yayi da ya kamata su miƙa ragamar su da Honorable Abubakar Shehu Lawal Giwa a kujerar Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya idan an zo taka zaɓe na shekarar 2027 da ke tafi. Yayin da kuma a Giwa ta Yamma ya ce nan ma dai a miƙa wa Alhaji Sa'idu Dalatin shi ma domin dai su ne mafita.
Na zo gidan rediyon Nagarta ne don in yi bayanai akan ɗan takara gwanaye na guda biyu wanda suke constituency ina, a Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa da mai girma Sa'idu Alhatu ya Kawada wanda ake kira da Baba Karami.
Shin wani abu suke yi a wannan ƙananan?
Ina so in nusar da mutane akan musamman shi Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa, tsohon ciyaman na Giwa Local Government, wanda muke son ya wakilci Giwa da Birnin Gwari a majalisar wakilai ta tarayya in Allah ya yarda. Irin tsare-tsaren ayyukan da ya yi lokacin da ya a ciyaman a karamar hukumar Giwa, ayyukan alkhairin da ya yi wanda ya taimaki jama'a daban-daban, banda aikace-aikace na makarantu a ƙauyaku da birane daban-daban, wanda ya taimaki matasa, ya taimaki marayu da duk wasu ayyukan da ake na alheri na ci gaba a karamar hukumar Giwa, wallahi mun gani. Shi sa dalilin da yasa muke son muke jawo hankali da Allah ga shi mai girma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, da Allah ya taimake mu wannan dan takara da muke mafatan alkhairi, Abubakar Shehu Lawal Giwa, wanda muke son ya zama mana dan majalisar Giwa da Birnin Gwari in Allah ya yarda. Don Allah mutanen karamar hukumar Giwa da Birnin Gwari, muna son ku ba mu goyon baya da haɗin kai. Wallahi in muka rasa wannan ɗan takaran, to mun samu matsala, saboda mu abin da muka sani, Giwa da Birnin Gwari dai ana mulki ne na karɓa karɓa. Har yanzu ba a samu canjin da wani zai zo ya ce a'a, ai shi zai ci gaba da sauransu. A'a, mu dai muna nan muna roƙon ku da Allah, Giwa da Birnin Gwari, wannan bawan Allah kada mai dai sille mana, mai girma political Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa, da Allah mai ƙoƙari mu bashi goyon baya idan ya hito ya zama cewa shine muka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
To shi kuma ɗayan?
In ka samu uba yana tare da ɗan shi ne. A rai Sa'idu Alhatu ya kawo da wallahi ya riƙe amanan mutanen ƙaramar hukumar Giwa ta Yamma. Abinda Abubakar Shehu Lawal Giwa yana ciyaman shi ke abinda yake aikatarwa kenan har yanzu. Wannan dalilin da yasa muke ma wannan bawan Allah Sa'idu, Honorable Sa'idu Alhatu ya kawada, wanda ake kira da Baba Karami, ya zo ya jagorance mu a majalisar dokoki ta jihar Kaduna don ya zama mana haske irin tafiyan da muke yanzu da ci gaban da ake da ci gaban da muke nema a wurin shi, wanda yana ba mutane goyon baya 100%. Misali kamar haka, yana taimakon matasa da abubuwan da ya kamata wanda yake na ci gaba na alkhairi, wanda Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa wallahi shi yake. Saboda haka Giwa ta Yamma, ina roƙon ku don Allah mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, wannan bawan Allah shine kadai wanda zai fitar da mu a kangin da muke ciki.
Wasu lokuta akan zaɓi wasu 'yan siyasa su gudu su bar mutane, wato abin da ake cewa an tura mota ta bar mutane da hayaki. Shin kana da ƙara tabbaci akan waɗannan kenan?
Wallahi waɗannan mutane ina da tabbacin in muka zaɓe su ba za su ba mu kunya ba a ƙaramar hukumar Giwa, don mutane ne jarumai waɗanda suke tare da mu a koda yaushe, sun san mu kwana mu tashi, duk abin da ya faru na daɗi da mara daɗi, idan sha'ani ya faru ko rashi ko wani abu, suna tare da mu.
Ana kan rajista na katin zaɓe, wani kira kake ga su masu ƙuri'an don samun ƙuri'a masu kauri a waɗannan?
Mutanen a Giwa da Birnin Gwari, da Allah mu fito mu yi katin zaɓe saboda samun yadda za mu yi mu kwatan kanmu yanci a wannan ƙananan hukumomi guda biyu, musamman ƙaramar hukuma ta Giwa ta Yamma inda nake. Don Allah mutane su fito, kada mu gaji, dan abubuwa da yawa ana faruwa su ce mutane su ce ba za su yarda ba, kaza kaza, ana ba su da matsala. To mu dai ga ayyukan da Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa yayi, kuma in fa ya hau wannan kujera da yardan Allah, abin da zai ci gaba mana da shi kenan. Sannan wannan da Honorable Sa'idu Dalhatu ya kawo da wanda ake kira Baba Karami, wallahi in har mun zaɓi waɗannan mutanen guda biyu, wallahi mu mun gama yin nasara a ƙaramar hukumar Giwa da yardan Allah.
Ɗaya daga cikin al'ummar karamar hukumar Giwa, Sunusi Yusuf Anguwan Iliya kawo da sarkin yaƙin Baba Habu, da kuma Honorable Sa'idu Dalatu ya kawo dan da aka fi sani da Baba Karami, lokacin da ya zaburo yana ci gaba da kira ga al'ummar karamar hukumar Giwa da cewa idan lokaci ya yi a zaɓen shekarar 2027, akwai buƙatar al'ummar karamar hukumar Giwan su tura kujerar majalisar wakilai ga Honorable Abubakar Shehu Lawal Giwa, a yayin da kuma a Giwa ta Yamma na ma da ya zaɓa Alhaji Sa'idu Dalatu ya kawo da, domin da ya su ne mafitar al'ummar karamar hukumar ta Giwa.
To sai dai can a gefe guda rahotanni ne ke nunar da cewa an ga Wazirin Adamawa da Oyo Makin da na PDP da tsohon shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida suna gani bayan kai mashi wata ziyara da ake ganin cewa ba ta rasa rasa ba da maganar tattaunawa a kan lamuran da suka shafi siyasa da kai kawo na makomar siyasar Najeriya da ma dai matakai na baɗan shawarwari domin tabbatar da cewa kashe-kashe dai an samar da mafita na jam'iyyar adawa mai ƙarfi da za ta iya tunkara jam'iyyar APC. Ƙarfe 2:10 na ranar Talata na ne dai rahotanni kenan da cewa an shiga domin yi wannan gani da tsohon shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida. Amma dai a gefe guda tuni alƙalin ke da cewa ɓangaren ya samke da ke shugabancin jam'iyyar PDP da kotu ta ayyana, har yanzu fa ba su ja tawagan su na shiga shalkwata jam'iyyar PDP domin ci gaba da gudanar da ayyuka a matsayin halattaccen 'yan jam'iyyar PDP ba. Ita ma dai can a gefe guda jam'iyyar Labour Party da akan gine Nadi Usman tana ayyana cewa ita an shugabatin da kotu ta ayyana ta. Julius Abure ne na Labour Party ya ɓalle na tabbatar da cewa satan jiki ne Nadin ta yi wurin kutsawa shalkwata jam'iyyar Labour Party, amma ba su da taƙiƙanin sahin lokaci da ta shiga shalkwata jam'iyyar Labour Party, kuma suna nan akan bakansu na cewa su ne halastacin shugabannin jam'iyyar Labour Party ba ita ba.
Rikicin kuwa game da takaddamar bashi da ke tsakanin Honorable Sani Shaban Ɗanburan Zazzau da har hakan ta sanya aka je gaban kuleman ta sabo da kuleman ta zaɓen ta bayar da umarnin cewa a sai da wasu kadarori na Honorable Sani Shaban Ɗanburan Zazzau ɗin. Da hakan ne ya sanya Honorable Sani Shaban Ɗanburan Zazzau ɗin ya nemi kotun Da ta dakatar da sayar da gidansa da kuma kadarorin nasan. Dama dai Honorable Sani Sha'aban ɗin ya shigar da ƙara a gaban kotu yana neman a dakatar da hukuncin da aka yanke na siyar da kadarorinsa da ke Zaria da Kano, ciki har da gidansa da ke GRA, sakamakon bashin da ake bin sa da ya kai dala Amurka 709,238, kimanin naira Najeriya miliyan 11,200,000, wanda Alhaji Umar Faruk ya ce yana bin Honorable Sani Sha'aban ɗan Buram Zazzau ɗin, tsohon ɗan majalisar tarayya kuma tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Ya shigar da karan ne ta hannun lauyansa Barista Usman Gambo, inda yake roƙon kotun da ta sake duba umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar na sayar da kadarorinsa domin biyan bashi. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa cewa kotun ɗaukaka ƙarar ta yi hukuncin cewa a sayar da kadarorin Honorable Sani Sha'aban da ke Zaria da Kano, ciki har da gidansa da ke GRA, domin a biya bashin na Alhaji Umar Faruk ɗin da ya ce ya bashi bashi na dalar Amurka 702,238, kimanin kuɗin Najeriya naira miliyan 11,200,000, wanda kotun ta yanke hukunci a ranar 2 ga watan Oktoban shekarar 2025 ɗin da ta gabata. Kotun ɗaukar ƙaran da tana mai ƙara da cewa ne kuɗin da aka samu idan an sayar da waɗancan kadarori bai kai adadin biyan bashin da ake bin Honorable Sani Sha'aban ɗin ba, sai a bashi damar da zai cika sauran. Amma idan dai kadarorin da aka sayar sun zarce abin da ake bin sa bashin, to kotun za ta tattara ragowar kuɗaɗen ta miƙa masa abinsa. Wannan da ya takaddama dai an riga an fara ta ne tsakanin Alhaji Umar Faruk da dama shine da ya shigar da ƙarar tun a shekarar 2018 a kotun shari'ar musulunci wacce aka fi sani da Shari'a Court ta biyu da ke GRA Zaria, yana mai neman a biya shi bashin haƙƙinsa da ya bayar wanda ya ce na dalar Amurka, wanda har ma aka ji Alhaji Umar Faruk ɗin yana mai bayyana cewa ya ba Honorable Sani Sha'aban wannan kuɗi ne a matsayin bashi bisa yarjejeniyar cewa zai biya shi bashin sa kamar yadda addinin musulunci ya sharɗanta ba tare da ruwa ba. A lokacin da Honorable Sani Sha'aban ɗin ke fuskantar matsala a ƙasar Dubai, lamarin da ya kai ga cewa sai da aka tsare shi na tsawon watanni 4 a gidan yari. Alhaji Umar Faruk ɗin ya kara da cewa Honorable Sani Sha'aban ne ya sanya hannu akan takardar yarjejeniyar tare da lauyan nasa akan kuɗi na dalar Amurkan 1,000. Kana kuma bayan dawowar Sani Sha'aban ɗin daga Dubai, na ma dai ya sanya hannu a matsayin shaidar cewa ya karɓi kuɗin, har ma ya fara biyan wasu ɓangare daga cikin kuɗaɗen da ya kai dalar Amurka 200,000, kafin daga bisani ya musanta cewa shi bai karɓi waɗannan kuɗaɗe ba, wanda wannan dalilin da ya sanya tuni ma dai aka garzaya zuwa gaban kotun da ta yanke hukuncin cewa a sai da kadarorinsa domin a biya bashin da ake bin sa, wanda a ƙarshe ma dai aka je alƙaliyar kotun mai shari'a Binta Muhammad ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 12 ga watan Fabrairu, ma'ana dai ranar Alhamis ɗin nan da ke tafe, domin azartar da hukuncin da kotun ta yanke. To sai can kuwa shi tana aka hangi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i ya bulla a wata kafar yaɗa labarai yana mai tabbatar da duniya cewa babban matsala da ke kawo cikashi game da takaddamar da ake ci gaba da fafatawa a shirin nan na gyaran dokar zaɓe a Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ba kowa ba ne yake kawo matsala da kikikaka illa dai kawai shugaban Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio da Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya ce ya zama kamar ɗan amshin shata na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ko kuma a ce sikiyarin mota wanda kawai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana juya shi ne da ya ga dama. Malam Nasir Ahmad El-Rufai yana mai tabbatar da zargin sa akan shugaban Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ne biyo bayan irin takaddamar da ake samu da kuma irin sabuzarci da ake gani idan an zo rattaba hannu a dukkanin wata doka da aka gabatar a zauren majalisar. Gar ma ka ji Malam Nasir Ahmad El-Rufai yana mai tabbatar da duniya cewa a gaskiyar magana dai ba Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya ke da matsala ba, illa dai kawai Akpabio wanda shine kawai ke ci gaba da jujjuya akalar majalisar ta hanyar karɓar dukkan wani umarni da fadar shugaban ƙasa ta bashi ba tare da duba irin makoma da abin zai iya janyo wa al'ummar wannan ƙasa ba. Yana mai ƙara da cewa shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio kawai yana aiki ne kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bashi umarni, da ya ce kawai bashi da wani abu da yake a majalisar illa dai kare muradin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Daga nan ne kuma sai aka ji Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i yana sake mika kiransa ga dukkanin sanatocin da ke Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya da suka daga karan adawa da gyaran kundin dokar zaɓen, da ya ce akwai buƙatar da su haɗe kawunan su wuri guda Domin ta hakan ne kawai za su cimma matsaya wajen ganin cewa sun kau da dukkanin wata rikita-rikita da ake ƙoƙarin cusawa a cikin dokar gyaran zaɓen wannan ƙasa. A gefe guda shi ma dai wani jigo daga jam'iyyar Labour Party, Dr. Eze Emmanuel Eze, tana ka ji shi ma dai yana miƙa buƙatar majalisar dokokin ta ƙasa da ta gaggauta zartar da sabuwar dokar zaɓen da ya ce akwai buƙatar a tabbatar da cewa an samu inganci da kuma zahiriya a cikin dokar zaɓen da ya ce gaskiyar magana a kauce dukkanin wata hanya ta magudi da kuma takaddama da za ta iya barkewa a tsakanin al'ummar na wannan ƙasa. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa idan dai har aka yi ganganci aka saka dukkanin wani al'amura da za su iya tarwatsa lamarin zaɓe a tarayyar Najeriya, gaskiyar magana idan an zo zaɓe, zaɓen Najeriya ba zai taɓa zama sahihi, ingantacce kuma mai tasiri ba. Mr. Eze Emmanuel ɗin da ya kasance ɗan takarar majalisar wakilai a jam'iyyar Labour Party kuma wanda ya zamo na biyu a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, a wani kira da ya yi a cikin wata sanarwa da ya fitar a wani rana ta Talata, an ji yana mai kara da cewa shekaru da dama da aka yi ana ta naɗe-naɗe ne a zaɓen tarayyar Najeriya, da ya ce gaskiyar magana lokaci yayi da ya kamata a ce demokradiyyar tarayyar Najeriya ta tsaya da kafafunta ta hanyar barin 'yan ƙasa su zaɓi abin da suke da buƙata, kana kuma a tabbatar musu da shi ba tare da an kaucewa dukkanin wani tsari da dokar zaɓen ta tarayyar Najeriya ta samar ba. Yana mai kara da cewa irin waɗannan kurakurai da ake gudanarwa su ne suke haifar da ƙararrakin zaɓe bayan da aka riga aka kammala zaɓe tare da zuwa kotuna, da kuma ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar a ce an warware dukkanin wannan rikita-rikita. Saboda haka ne ma da yake mai kara da cewa 'yan Najeriya dai sun cancanci a tsaye musu da dokar zaɓe wacce ta cancanta kuma wacce za ta iya tabbatar musu da ainihin abin da suke da muradi ba tare da an kauce an soka dukkan wata hanya da za a gudanar da magudin zaɓe.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu rawa kwarkwar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon da farko ya fara ne da cewa kai jama'ar Najeriya, ya kamata ku gane ita walƙiya idan aka yi ta tana haska duniya ne, saboda haka sai ku duba ku zaɓi mutanen kirki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Sako daga Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce salaman ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa mai wakiltar Ikara da Kubau, abin da ya shuka dai shi zai girba. Sako daga Kawun Lawan zan kafi Kubau. Sako mana gaba ko ya ce gaba dai gaba dai jam'iyyar ADC, Allah ya ƙara maki ɗaukaka a Najeriya, ki korar mana jam'iyyar APC domin ba ta da daɗin mulki ko kaɗan. Sakon Salisu mai kokon barafin yashi Zaria. Mai wannan sako kuwa ya ce daɗi na da gobe sauran zuwa. Wai yanzu Malam Nasiru Ahmad El Rufai ne yake ta cewa wai 'yan Najeriya su yi addu'a. To me hakan ke nufi? Sako daga Sardaunar Rinji Gadagau. Salama an ce ka ce ku faɗa ta nemi turaki sai haƙuri kawai. Sako daga Musa Dan Tela mai yashi Dutsen Wai. Alhaji Ɗayar mai man jarimin Kambar kuwa ya ce iyan Zazzau marayu dai suna nan suna dakonka tun daga azumi na ta karatowa. Sakon mana gaba kuwa ya fito ne daga Sunusu Doya Kidandan. Ya ce an ce ka ce ku miƙa mana cigiyar mu na ɗan majalisar mu na Giwa ta Yamma da kuma kansilan Kidandan, wai suna nan ko sun manta da shugabanci aka basu. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa cewa yi. Muna jinjinawa iyan Zazzau bisa ƙoƙarin da yake yi na taimakon al'umma a jihar Kaduna. Allah ya ƙara maka jagoranci. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya wasu da kwanakin nasu ya kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 473 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar ran da ke faɗa da kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Abun ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsaye hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki. Sada da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake hwaiwai. A je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kutala har kurkiya iya shiga kutal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbulo.
Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.